Billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Baranzǝ President de kujara gǝretǝma, insha Allah. President, Wazirin Adamawa, baranzǝ President de, Vice President de kujara gǝretǝma, am kura ngawonzǝn isana. Assalamu alaikum, jama Borno ye lero salam zana. PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! Borno! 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 Assalamu jama so, minti 1 nguro sado. Awo na lan kuzoto isana duro bayanno yiyen madǝ Ala isidiya jama so. Kunduli da ayi nongu banzuman gumlan irijin bawo. Adi nankaduro, burinza ye tena, kanunza ye tena, sarana yen kǝmǝnderi cidi samoyin, wadana yen kǝmǝnderi cidi samoyin. Ala isidiya awo sanadǝna madǝ shima kǝrǝmzayin, andiya kǝlǝm lan lesa cinyena, kǝla yalanna soliyen hawar wuno, kǝla animina soliyen hawar wuno, Central Borno lan soliyen hawar wuno. Adi masa koyen leza mai gidan zasu rubuta. Assalamu alaikum.
Jama'a, a tafa mishi. Yanzu za mu kira national chairman na wannan party namu, wanda yau National Vice Deputy Chairman North shi ya wakilce shi, namu daga Yobe, Alhaji Damagun.
PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! Borno! Jama'a, da na so na yi wani bayani, amma Kangar ya muku bayani a cikin Barbarci. Saboda haka ina so in fassara shi a cikin Hausa ga wanda ba sa jin Barbarci. An ce sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Haka ne ko ba haka ba? Wannan lokaci ne na Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, shugaban Najeriya come 2023 in Allah ya yarda. Dama matasan Borno, ina son jawo hankalinku. A wancan karon sun sa ku a wani hali. Halin nan wasunku ya kai su ga halaka. Yanzu ma na ga sun ɗauko wani sali suna sa yaranku su koma irin wancan halin. To ahir, ahir muna gaya muku, ku tashi ku tsaya ku yaƙi wayannan azzalumai. Ba abun da ya dame su banda da su da 'ya'yansu. Ku su sa ku a cikin ukuba da masifa. Alhamdulillah, Borno ta fara samun numfashi mai kyau tun daga jin ƙanshin za a samu sauyin gwamnati. Haka ne ko ba haka ba? To wannan gwamnati da za ta zo muku na Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, gwamnati ce wanda za ta magance dukkan al'amurorinku da kuke ciki. Kada ku yarda su muku yaudara. Atikun Adamawan nan shi ma ɗan Borno ne. Wacce jiha ce ta haifi Adamawa, ta haifi Yobe, ta haifi Bauchi? Abin da muka sani daga mutumin Adamawa da mutumin Taraba da mutumin Bauchi da mutumin Gombe da mutumin Yobe, duka Borno ne ta haife su. Saboda haka muna so mu gaya muku, kar a kawo muku maganan bambanci, a ce muku wani da gurgu da mai ƙafa, wanne kuke so? An kawo muku gurgu wanda ba shi da tsayuwa mai kyau, ballantana ya ce muku gashi, ga mai ƙafa kuna gani, ku je kuna zaɓen gurgu. To kar a yaudare ku, lokaci ya yi da za ku gaya kanku gaskiya. Kuma muna muku godiya cikin wannan ɗimbin rana. An ce na yi Barbarci, amma Kangar ya riga min. Abin da zan ce, godayana, godayana, godayana. Thank you very much.
Jama'a, a tafawa national chairman. Kun san Atiku baya yawo sai da matasa, baya tafiya sai da mata.
Baya abubuwan shi sai da matasa maza da mata. Saboda haka zan ba National Youth Leader na PDP ya yi muku jawabi na minti 1.
PDP! PDP! Ina matasan, ko an ba ku tsoro ne? Najeriya! Najeriya! Borno fa! A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai ba da mulki ga wanda ya so a inda ya so, ko da ana so ko ba a so. Jama'an jihar Borno, ina so in yi kira a gare ku ga mutanen da suke ƙoƙarin tada hankali a tsakankaninmu matasa da sauran jama'un gari. Da taragon jirgin da ba shi da kai da kuma kan jirgin da ke tafi da tarago, wa kuka fi so? To kan jirgi wanda yake tattare da tarago shi zai mana amfani. Kuma ina so ku tabbatar muku da abu guda ɗaya. Kwanakin baya mun ji ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ya yi maganganu akan Wazirin Adamawa cewa yana da kamfanoni, banda kamfanoni babu abin da yake da shi. To muna so ya gaya mana kuɗin ƙananan hukumomi a ina ya sa su lokacin da yake gwamna. Sai ya fito ya faɗa ma duniya kuɗin ƙananan hukumomi na shekarun da yana gwamna ina sa su. A yau Wazirin Adamawa ɗan kasuwa ne kuma yana taimakon matasa. Matasa fiye da 100,000 suna amfanu daga arzikin da Allah ya mushi. Muna so ya gaya mana ina arzikin da Allah ya maya, ina jama'ar jihar Borno suke amfana da dukiyar da Allah ya bashi. Jama'a, ina so ku sani, muna son shugaban ƙasan da zai haɗa kan Najeriya. Muna son shugaban ƙasan da zai kawo mana zaman lafiya da ikon Allah. Muna son shugaban ƙasan da zai farfado da tattalin arziki da ikon Allah. Muna son shugaban ƙasan da zai haɗa kanmu, ba shugaban ƙasan da zai mai da Abuja wani gari ba. Don haka ina so ku sani, birnin tarayya Abuja, idan kuna so a ɗauke ta daga Abuja a mai da ita wani gari, ku zaɓi APC. Amma har in kuna so ta zauna a Abuja, to ku zaɓi jam'iyyar PDP, saboda ita ce za ta haɗa kan Najeriya. PDP! PDP! Allah ya ba mu sa'a.
Please, the attention of the national woman leader of the PDP. We are, please, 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 please. Please, the national woman leader, we are waiting for you here. But pending when she gets here, we want to, on behalf of all the decampees, I understand that about 5,000 decampees, about 5,000 decampees today, but we are just going to use symbolic representation by inviting Honorable Sir Peter Biye, former member of the House of Reps, and Honorable Bukar Ali Wurge, former National Treasurer and former Commissioner. They are decamping back to PDP today, and for symbolic reason, they are representing the over 5,000 decampees into PDP today. So we will call on the national chairman of our party to receive them in 1 minute as we proceed. Kuma akwai kuma former chairman Marte, shi local government is also here. All of them are decamping to the PDP.
Sir Peter Biye,